Makarantar Universal Wisdom Academy da ke cikin ƙaramar hukumar Yola ta Kudu ta yi bikin yaye ɗalibanta karo na 15 a harabar makarantar da ke Yola. Bikin, wanda ya samu halartar manyan baƙi da suka haɗa da babban sakataren zartarwar riƙo na hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Bisram Penuel, tare da jami'an gwamnati, iyaye da dai sauransu. Da yake jawabi, daraktan makarantar Muhammad Buba Bindir ya ce an kafa makarantar ne a shekaru 15 da suka gabata, inda ya ce daga kafa ta zuwa yanzu an samu gagarumin ci gaba biyo bayan yadda makarantar ta jajirce domin ganin ta bunƙasa ilimi a tsakanin al'umma, tare da cewa sun yaye ɗalibai daban-daban, saboda haka ne ma za su baiwa wasu manyan mutane lambar yabo saboda irin rawa da suka taka wajen ci gaban makaranta.
Each and every one who is here, who came, and the representative of others. We thank them. This school was established on Monday, the 20th September 2010. And from there, we are having our 15 years anniversary. We are graduating our nursery, primary, and junior secondary school students. And then we are awarding some important personalities for their development in education in Adamawa State. One of them is the Speaker, Adamawa State House of Assembly, who was absent because they traveled with His Excellency the Governor Ahmadu Umaru Fintiri to Ganye. And some of them are Islamic scholars, some of them are politicians, some of them are business tycoon.
Muhammad Buba Bindir ya ce wannan makarantar ita ce na gaba-gaba a jihar Adamawa, domin a cewarsa tana da ɗalibai sama da 400, kuma kaso 40 daga cikinsu marayu ne, a yayin da kaso 30 kuma 'yan gudun hijira ne, ga kuma kuɗin makarantar bai da tsada tare da jajirtattun malamai.
This school is one of the best schools we ever have had in Yola or in Adamawa, I can say in general. And we have more than 400 students, but 40% of the students are orphans, and then 30% of them are IDPs. We are just managing them here so that we develop our community. So also we are the cheapest in terms of school fees, but we are giving a very high standard of education and knowledge. Our question papers will also give a witness to that. And then we have able to have corpers who are here. We have about nine corpers in this school, and also we are having our permanent teachers here. They are doing it in all their examinations, internally and externally. They are doing well, and they are commanding language very well. And that is why I'm so happy to gather everyone here to come and witness the occasion.
Okay, do you have any
Buba Bindir ya ce iyaye suna taka rawan gaban hantsi, don haka ne ma makarantar ta shirya domin baiwa wasu iyayen lambar yabo saboda yadda ba su wasa wajen biyan kuɗin makaranta, tare da kiran iyayen da su ƙara ƙaimi wajen ci gaba da biyan kuɗin makarantun yaransu a kan lokaci.
That's why we organize an award for the parents who are promptly in paying the school fees, so that we can encourage those that are not paying, because we are depending only on the school fees for the running activities of this school in and out.
Ke nashi jawabin, babban sakataren zartarwar hukumar da ke kula da makarantun gaba da firamare a jihar Adamawa, Mr. Birsan Penuel, ya kirayi makarantu masu zaman kansu da su kasance suna sassauci a kuɗaɗen makarantunsu domin ganin yara marasa galihu sun sami ilimi yadda ya kamata a tsakanin al'umma. Ya kuma yaba wa makarantar Universal Wisdom Academy bisa jajircewanta wajen bunƙasa ilimi a tsakanin al'umma, tare da fatan makarantu da dama za su yi koyi da makarantar. Ya kuma yaba wa malaman bisa ƙoƙari da suke yi wajen ci gaban ilimi da kuma haɗa kai da suke yi da iyaye domin ganin yara sun sami ingantaccen ilimi yadda ya kamata, tare kuma da tarbiyyantar da yara bisa yadda ya kamata a tsakanin al'umma.